Gaske mai tsoron matarsa idan aka ce zo mu je gida sai ya fara zufa ya fashe da kuka?
Yana da gaskiya, tunda ya san gidan wajen tafi gidan daɗi. Ai za ka gama wani ya yi sabon aure amma ya kai ƙarfe 2 na dare a waje yana hutawa. Eh, idan aka ce wani a shiga gida ma sai ya ce ai wajen tafi iska ne, gidan nan akwai zafi. Eh, gidan akwai zafi. To gidan ne ba daɗi, tana zaure da muciya arniya mai jiran a leƙo ta bugi. Ai irin su suna nan, kaddara ce take kawo su, Kabiru.
Ka turo min labarin Baba Aminu Bello Masari.
Aminu Bello Masari dattijan arziki.
Ya ce duk kuɗin da suka wuce hidimar iyalinsa baya buƙatar waɗancan kuɗaɗe. Shi yasa ko gidan haya har yanzu bai taɓa mallaka ba.
Ni da ya gama wannan magana ya na gani kaina ba ni da hankali, ba wai shauran shugabanni ba.
Kai na baba, yau da kanka kake cewa baka da hankali.
Da kaina sai na gano cewa ni kaina ba ta bargaza nake, duniya nake ba ban san girman ta ba. Wato abin da Aminu Bello Masari ya faɗa yau ya kashe min gwiwa, kuma ina so mutane Najeriya ta su saurara, musamman wannan shugabanni namu na ƙarshen zamani. Masu rijiyar mai da manyan gidaje ba san abin da za su yi da su ba. Sai Aminu Bello Masari ya yi gwamna shekara 8. Bai gina gidan haya ba, bai gina kamfani ba, ya ce abinci kawai yake so ya ci da iyalinsa, ya je lahira kalau. Ya ce duk kuɗin da suka huce na cefa ne, ya tafi a kuɗinsa masifa ne. Haka fa ya faɗa yan Najeriya, Kabiru. To idan mutum yana da hankali iji wannan, ai kalma ce da manyan malamai ya kamata a same ta a bakin su, a same ta a gurin su. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Wato wannan magana akwai wazi a cikin ta, Alhaji Garba.
Ai ba ƙarami ba, shi yasa ya zauna lafiya. In ka zuba masa ido ai zaka ga bai damu da duniya ba, ba za ka
Har yanzu dai shayinsa yana ƙarin sukari, likita bai mai birki ba.
Bai ba birki ba, to zuciyarsa kalau bata taba kumbura ba, bai damu da kansa ba, bai damu da duniya ba. Ya sa ransu a ruwan sanyi, ya yarda zuwa yi duniya zai koma lahira. Kaga a shirye yake da leda sa'an ko ba komai dai kallata ya ji tsoron Allah, shi abokin faɗan magaji ko abokin faɗan magaji faɗan banza mutumin banza. Yanzu dai ka gani ga Aminu Masari nan ya ce bai ajiye ba kuma bai sa wani ya ajiye masa ba.
Ko ka samu kuɗi. Na farko dai kuɗi ba na son su. Biyon da abin da zan hidima ta iyalina ba na so. Yana ko gidan haya ni ban da shi. Duk gidaje na to nike amfani da su. Ba na so. To ban da wannan fitinar da za ta dame da mugun tunani.
Garba Kore ya ce a gawa 'yan ƙasa a jiya muddin ba sa buƙata a jijiya to su kiya 'yan sabuwar tafiya a Najeriya. A ci gaba da yin rakiya ta gaskiya ga jam'iyya mai tsintsiya. A zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran duk masu matsayi a jam'iyyar. Wanda da sannu da wani markabu na 'yan tsibu za a koma babu, Najeriya ta koma ragal.
To godiya za mu yi ta musamman ga Malam Nuhu Ribadu wanda yake kullum yana kan hanya ba zama, yana wannan ƙasa daga wannan ƙasa yana wannan ƙasa daga nan yana nan. Ya je ziyara ta aiki ƙasa Amerika ta ya kwana 3, wato wajen tabbatar da tsaro a Najeriya kamar yadda ya somo tun a farko, wadda kowa ya sani Malam Nuhu Ribadu ya yi ƙoƙari ya gana da 'yan majalisu na Amerika, har ma kuma sun kawo ziyara Najeriya da
Ya kuma gana da mataimakin shugaban ƙasar JD Vance.
Ya gana da mataimakin shugaban ƙasa David Lon ko?
To Alhaji Garba, amma ina masu ƙalubalantarsa da cewa baya ƙoƙari?
Ai ba za a dakata waɗannan ba. Duk yadda ka kai da ƙoƙarin ka, ai dama wani sai ya ce ba kai komai ba. Ai wannan su mutanen duniya halin su ɗaya da matan ƙarshen zamani ai.
Tofa.
Ka san matan ƙarshen zamani ne zaka shekara 50 kana musu wahala, ranar ran su yi ɓaci ka su ce me ka taɓa min, me ka taɓa min mutumin banza.
To amma Alhaji Garba, ɓera na da ikon yi wa mage habaici dama?
To ai ita ce abokiyar gabansa, ba ta da amfani, ba da wani amfani, an haɗu faɗa za a yi wani ya kashe wani. Kaga waɗannan ba za ka saurari abin su ba, amma mu abin da muke kallo tun da mu muna cikin hayyacin mu, muna gane daidai da ba daidai ba, sai mu ce Malam Nuhu ba da mun gode, Allah ya ji kan iyaye. Wannan ƙoƙari da yake ta yi, Allah ya taimake shi, Allah ya ba da lada, kuma amanar da ya riƙe ta ƙasa da shi shugaban ƙasa, abin da za mu kallace a mu ce Allah ya ƙara taimakon Malam Nuhu ba da ya ci gaba da riƙe wannan amana da aka ɗora mar da aikin da yake. Ai bayan ya je wannan ziyara ma ta Amerika ya kwana 3, daga nan ya je France ya gana da shugaban ƙasa, wanda shi ma shugaban ƙasa ya je France ziyarar aiki ko?
Wato mulkin ƙasa akwai wahala, Alhaji Garba.
La ilaha illallah Kabiru. Wa sama ma za a ta zazzage ma kayan ciki wahala. Sannan kana sama kamar jebagi. Daga wannan gari ka tafi wannan gari. Mutum ya wuni bai karya ba. Ya kai da
To amma Alhaji Garba, me yasa mai yawan dariya idan aka ce masa gaskiya sai ya ce wasa ake yi?
To ai bai da mai yawan dariya, ai bai da hankali sosai. Ba ɗaya ma dariya ai aikin shaidan ne. Ai duk wani al'amari ne na banza wannan. Mu abin da muke kallo, duk mai son ya taimaki Najeriya ta zauna lafiya, muna roƙon Allah shi ma ya taimake shi. Allah ka ba mu zaman lafiya.
Me yasa wanda ya saba zuwa biki saboda abinci idan aka yi addu'a sai ya ce a kawo tuwo?
Eh, tuwon da ya kawo shi, baka ga ma wasu ba cokali suke yawo da shi a aljihu, sun ji babba ya mutu can za su tare, hi za an kaje gidan mutuwar babba ya ka rasa dangi ka rasa baki. Eh, in ƙarfe 1 ta yi ba a fito da abincin rana ba, Na yamma sai a jira shi ma sai ya zo. A nan za a ci sau uku sannan a tafi gida, gobe da wuri kuma a dawo.
Ka san dalilin wannan magana?
Eh, me dalili?
Yanzu haka tsagin shugabancin ADC na Nafi'u Bala ɗan mutanen Gombe ya buƙaci a dakatar da sayar da fam na takara a kowane irin mataki har sai an kammala shari'a. Ka ga dai so yake yaƙi da sa Atiku.
To ai daman jam'iyya ta sace, kuma daman ko bai faɗa ba, ai kowa sai fama wannan jam'iyya ya sai banza.
Kai na baba.
To kotu ta ba da umarni ne, bayan kotu in aka ce da kai gado yana hannun alkali, ai ba mai tabawa sai an raba, kuma ko sai an zo an raba. Ai haka abin yake.
Kana nufin idan kura ta ce ana biki a dawa ka fara neman gawar akuya a kusa?
To in ba raka asara da buɗa ba ma ka taɓa ji ka ɗauko kai gudu, ai ganganci ne wannan Kabiru.
Ko da cikin yashi ne, Alhaji Garba.
Ko cikin yashi ne, ai ganganci kai, baka san girman jarin ka ba. Ai kaga duk wanda ya ce zai sai fa a ADC ya kashe kuɗin sa yin siyasa, ai ganganci ne. In ba ka rasa abin da zaka da kuɗi ba, ka ɗau kuɗi ka san fara ADC kuma ka ce zaka yi takara wanda babu shi. ADC ai babu
Amma Alhaji Garba, da gaske mage idan za ta koya bera dariya tarko na kusa a tare da shi.
To in sa kare ne shi ya zo ta koya ma dariyan ma ya ganta ma ya tsaya? Na ruwansa da ita, tunda da ya san bakonsa take yi, ya san ba za ta ƙyale shi ba. Kaga duk wanda ya zo da alkhairi kai bar addu'a game da alkhairi, wanda ya zo da shari kuma kai ma addu'a Allah ya shirya shi. Amma ADC ai ba jam'iyya ba ce, na ruwan wani ma da ADC.
Kai na baba.
Banza ne wannan. Allah kuwa, ai ban can wofi ne wannan, Kabiru.
Nan ma cewa aka yi Kwankwaso ya manta irin cin mutuncin da Peter Obi wa 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, har a yanzu yake ƙoƙarin rawar kafa ya haɗa tafiya da shi, in ji Farfesa Usman Yusuf.
To ai an ka rasa gari dole ka je garin wasu, dole ka zauna a garin wasu. Ai Kabiru.
Na'am.
Ai yau a dai siyasar Najeriya su Kwankwaso ai yan kallo ne. Ai ba su da jam'iyya, ba su da siyasa. A kawo ƙarshen su lokaci ne kawai alƙali, amma su sun san ba da gaske suke ba, kuma sun san abin da suka tafi abu ne na kawai na ganganci na gyaran hanyar wani ba tasu ba. Su sun sani. Ko mahaukaci in ya kallaci siyasan wani suke wa shidma, wani suke wa aiki, wani zai ka su da mutanen Najeriya sun ihe su. Ai kowa da hankalinsa, ba su kaɗai ne suka fi kowa hankali ba. Yadda suke kallon kowa soko, su ma haka kowa yake kallon su a sokwaye. Dama in ka je gari, Bahaushe ya ce kaga kowa da bindi ba naka zaka sa ba, Kabiru. To Kabiru.
Amma tambaya ce ta ban dariya ta ban ta'ajibi. Da gaske mai tsoron matarsa idan aka ce zo mu je gida sai ya fara zufa ya fashe da kuka?
Yana da gaskiya, tunda ya san gidan wajen tafi gidan daɗi. Ai za ka ga ma wani ya yi sabon aure amma ya kai ƙarfe 2 na dare a waje yana hutawa. Eh, idan aka ce wani a shiga gida ma sai ya ce ai wajen tafi iska ne, gidan nan akwai zafi. Eh, gidan akwai zafi. To gidan ne ba daɗi, tana zaure da muciya arniya mai jiran a leko ta bugi. Ai irin su suna nan, kaddara ce take kawo su, Kabiru.
Ai ko NDC tare da babban taronta a birnin tarayya Abuja har Kwankwaso ya kirarin cewa suna kan nasara.
Allah sarki. Ai kaga in ka ji mutum yana kuka Allah ne ya sa shi. In ka ji mutum yana farin ciki ma Allah ne ya sa shi. Haka Allah ya ce ai ko Kabiru.
Kukan Alhaji Garba.
Warai kuwa, ai Allah ne yake nufa kai kuka, yake nufa kai dariya. Ai wani ka gani kullum da daddare ya rufa saboda sanyi. Wani kuma ka gani wani ƙoƙarin da yake kullum ya ramu huci ya kwana da shi yana furfita. Halitta aya, ina ruwan Allah. Ka gani wannan abu da suke na NDC da suka tafi ba gudu suka daga ADC ba?
Tofa.
Ko ba haka ba ne suka tafi NDC Hassana da Usaina, ko ba haka aka ba ne?
To amma Alhaji Garba, me yasa wanda ya ci bashi da safe da yamma baya iya gane hanyar da ya ci wancan bashi?
Ya yi rashin kirki ne wannan, ba da abin da zai biya, kuma sannan ba da godiya, sannan kuma baya tuna baya. Shi yasa zaka ga wani in ya zo rance imagiya, in ya taya in ya ga mai kuɗin ma ya gudu kuma ya buya kar ya gaishi. A zatonsa ya ci banza. Duk abin da kai wa mutane suna kallon ka, su ma za su yi maka. Alkhairi kai musu to za su yi maka. In ma sabanin haka kai musu za su yi maka. Allah ka bamu da manzan Allah. Kullum addu'ar mu Allah ka bamu da Muhammadu Rasulullahi, ka ba mu tarbiyya irin da ɗabi'a irin na manzan Allah. Haka
Na ga ka turo min labarin Baba Aminu Bello Masari.
Aminu Bello Masari dattijan arziki.
Ya ce duk kuɗin da suka wuce hidimar iyalinsa baya buƙatar waɗancan kuɗaɗe. Shi yasa ko gidan haya har yanzu bai taɓa mallaka ba.
Ni da ya gama wannan magana ya na gani kaina ba ni da hankali, ba wai shauran shugabanni ba.
Kai na baba, yau da kanka kake cewa baka da hankali.
Da kaina sai na gano cewa ni kaina ma taɓargaza nake, duniya nake ma ban san girman ta ba. Wato abin da Aminu Bello Masari ya faɗa yau ya kashe min gwiwa, kuma ina so mutane Najeriya ta su saurara, musamman wannan shugabanni namu na ƙarshen zamani masu rijiyar mai da manyan gidaje ba san abin da za su yi da su ba. Sai Aminu Bello Masari ya yi gwamna shekara 8, bai gina gidan haya ba, bai gina kamfani ba, ya ce abinci kawai yake so ya ci da iyalinsa.
Ya je lahira kalau. Ya ce duk kuɗin da suka huce na cefa ne, ya ce shi a masifa ne. Haka fa ya faɗa 'yan Najeriya, Kabiru. To idan mutum yana da hankali iji wannan, ai kalma ce da manyan malamai ya kamata a same ta a bakin su, a same ta a gurin su. Ko ba haka ba ne, Kabiru?
Wato wannan magana akwai wa'azi a cikin ta, Alhaji Garba.
Ai ba ƙarami ba, shi yasa ya zauna lafiya. In ka zuba masa ido, ai zaka ga bai damu da duniya ba, ba za ka
Har yanzu dai shayin sa yana ƙarin sukari, likita bai mai birki ba.
Bai ba birki ba, to zuciyarsa kalau, bata taba kumbura ba, bai damu da kansa ba, bai damu da duniya ba. Ya sa ransa a ruwan sanyi, ya yarda zuwa yi duniya zai koma lahira. Kaga a shirye yake da Lagos a hannu ko ba komai dai kallata ya ji tsoron Allah. Shi abokin faɗan magaji ko abokin faɗan magaji, faɗan banza, mutumin banza. Yanzu dai ka gani ga Aminu Masari nan ya ce bai ajiye ba kuma bai sa wani ya ajiye masa ba. Shi abin da iya da kullum ya mika tumatur a dafa miya a gida a ci tuwo a aro. Baka ga yansa bane yanzu ka je ka cire za a cire Masari kitse? Ina za ka je ka mata ta kitse a duniya? Ba zai je waje cuta ba, ba zai je waje ba, zai mutu a waje ba, a gida zai mutu.
Ba zai sha amlodipine maganin hawan jinin zamani domin samun bacci na bature ba.
Babu ɗaya, ko yanzu aka fita a guje shi ma gudu zai yi, ba kitse ba kumburin zuciya.
Ba hajijiya, babu jini, sannan ko babu haki.
Kuma bai taɓa kwana da haushin wani ba. Bawan Allah na annabi, ka san daidai in Allah ya maka irin wannan tsarki, Kabiru, to me zai dame ka a duniya, Kabiru?
Da yake kana wa'azi, mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, tushiya masomin dawa.
To mu je Dawakin Tofar, Kabiru.
Honorable Abdulsalam Ishar Yar Kanya, wanda ɗaya ne daga cikin tawagar kansuloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, sun turo wasiƙa.
To suka ce mai?
Suka ce sun yi mamaki yadda a wajen zaɓen fidda 'yan takara a Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado aka gaza ba Baba Ganduje damar kawo kowane irin ɗan takara. 'Yan Kwankwasiya sun bi sun riƙe ɗan majalisar ma nasa na Dawakin Tofa Sale Marke, yanzu sun je sun kauda shi, sun yi sumoga sun kawo wani.
Sale Marke yanzu baya kan takarar?
A sun kawo wani, in ji Abdulsalam Yar Kanya.
Na ƙarƙashin Gandu, Allah sarki Sale Marke. To baka san mai Allah zai bashi gaba ba. Ai shi Ganduje in ka lura, in ka kallaci Ganduje, wani gurin sai ka haɗa shi da Masari. Wani gurin kuma ya ɗara Masari laifi. Shi kaga ai shi bai dai zauna ba shi da shi ba, bai yadda ba. Sannan kuma shi baya faɗa da kowa. Sannan kuma ko me zaka ce bai damu lalle sai wani nasa ya zama ko shi ya zama ba. In ka duba tarihin Ganduje, shi ya zama ɗan takarar gwamna aka bai da shi mataimakin gwamna a tarihi. To mu yanzu kira da zamu ga shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
To.
Tun da wannan al'amari bai gagare shi ba, kuma yana ganin girman Ganduje, shi ya fara cewa Ganduje da aka zo aka yi sulhun nan ko?
Gaskiya ne.
To, duk da an ce tsayayye ne shi ma tsagera ne wajen kan daidai, to ya duba girman Gandujen ya gyara wannan matsala. Mu ma sai muga girman sa komai da ko, Kabiru?
Gaskiya ne na baba.
To muna
To daga Dawaki mu leƙa gidan Sanata Barau, domin shi ma na ga ka turo labari.
Barau dattijan arziki.
Ƙungiyar matasan malamai masu wa'azi ta ƙasa ta ba Sanata Barau mukami mai matsayi babba. Wato Mujaddadal Islam, saboda ƙoƙarinsa wajen haɓaka addinin Musulunci.
Mujaddadal Islam shi Barau. Yanzu shi Barau ya zama DSP Mujaddadal Islam.
Sosai ba ka faɗa da ƙarfin gwiwa.
Eh, DSP Mujaddadal Islam. To malamai muna godiya. Ka san dalilin da yasa suka yi haka?
A'a.
Allah ne yi wa Barau haka. Allah ne yi masa.
Ka san kwanaki ma akwai masallacin matafiya a hanyar Zaria. Ji labarin cewa ana ɗaga ƙoƙo da hula ana neman taimako. Nan take sa aka rusa aka gina sabon masallaci na matafiya.
An gina masallacin Juma'a ga hinan rangade da masallacin kuma kamsu salawatu gashi nan. Ai wannan masallaci ko mahaukaci ya gan shi ya san an zuba abin duniya a ciki kuma an nemi lahira da shi ko? To su ma malaman nan ai ba wannan masallaci malaman nan ai bai bar su haka ba. Kuma ka gani su da kansu ya ba su gudunmawa don ai su kullum cewa suke dama abu Allah ko Kabiru yana daga cikin wanda ya tsaya yake shidima a musulunci da dukiyarsa da kujerarsa.